Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kira da babban murya musamman akan gwamnan Kano. Gwamnan Kano, kar ka manta kwanakin baya akwai malama abin Hanifa, an tabbatar kotu ta tabbatar ta yanke masa hukunci, har yau ba a kashe bawan Allah nan ba. Akwai wata mata ko yarinya da ta ɗauki saurayinta suna zuwa Makka kullum suna abin nan, wani yaro ɗan Bauchi. Gashi nan har yau ba mu ji abin da aka yi wa matan nan ba. Akwai wani China ya kashe wata budurwa a gidansu, ba mu ji komai ba. Ga yanzu wannan abu ya faru na jiyan nan. Abba Kabir Yusuf, kamar yadda kake da tausayi, kake ƙoƙarin cewa kai mutumin Allah ne kuma kai mutumi ne mai bin kadun talakawa, wallahi ina kiranka da babban murya, wannan hukunci duk abun da 'yan sanda suka ji bincike aka kai kotu, kotu tana ba da judgment, ka sa hannu a kashe wannan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labarin jiya da na ji shi, kamar wuni na yi ban da lafiya. Wallahi alaijani, abubuwan da suke faruwa a Najeriya, kai, abun ba daɗi, ba daɗi. Ba jeji ba, ba wani abin nan ba, cikin garin Kano, ba ma wai garin irin su ƙauye ba, cikin garin Kano. Wai mutane su shiga gida su je su kashe muhallin gidan gaba ɗaya. Kai, wannan lamarin Allah ya kiyaye na gaba. Amma dai ni abin da zan faɗa a kai shine, ƙalubalen yana kan gwamnoni ne yanzu. Gwamnoninmu na Najeriya, ina kiransu da babban murya. Wallahi idan ba su zauna suka zartar da hukuncin da Allah ya ɗora wanda ya kashe wani ba, wallahi ba za mu sake zama lafiya a Najeriya ba. Bere ma irin halin da muke ciki yanzu, mutane suna kule, mutum yana ganin kamar halin da yake ciki kamar wani ne ya sashi, saboda rashin tawakkali na gaskiya da gaskiya. Ransa a ɓashe yake, yana ganin wasu can suna fashaka da dukiya, suna hawan manyan motoci, kuma ya san su, sun san shi, ya rasa yadda zai yi shi kuma ya isa wannan wurin. Kuma su ɗin ba wai wani noma suka yi ko kiwo ko wani sana'a na gaskiya ba, a'a, yan uwansu ne suke kan kujeru ko kuma yan uwansu ne suke manyan mukamai. Haka kawai aka musu wannan abubuwan, kuma mutane a yi hukunci an gagara. To wallahi, Garba Jani, idan gwamnoni ba su zauna suka zartar da hukuncin da Allah ya ɗora musu ba, mutum in ya kashe wani an tabbatar cewa kotu ta yanke mai hukunci, musamman kotu da tafi daraja a jiha ta yanke hukunci, wannan malamin ya shi ya kashe wane, a kashe shi. To wallahi kar yayi sati gwamna bai ɗauko fayil ya sa hannu aka kashe shi ba. Wannan shine zaman lafiyar mu. Abun da nake kira da babban murya musamman akan gwamnan Kano. Gwamnan Kano, kar ka manta kwanakin baya akwai malama abin Hanifa, an tabbatar kotu ta tabbatar ta yanke masa hukunci, har yau ba a kashe bawan Allah nan ba. Akwai wata mata ko yarinya da ta ɗauki saurayinta suna zuwa Makka kullum suna abin nan, wani yaro ɗan Bauchi. Gashi nan har yau ba mu ji abin da aka yi wa matan nan ba. Akwai wani China ya kashe wata budurwa a gidansu, ba mu ji komai ba. Ga yanzu wannan abu ya faru na jiyan nan. Abba Kabir Yusuf, kamar yadda kake da tausayi, kake ƙoƙarin cewa kai mutumin Allah ne kuma kai mutumi ne mai bin kadun talakawa, wallahi ina kiranka da babban murya, wannan hukunci duk abun da 'yan sanda suka ji bincike aka kai kotu, kotu tana ba da judgment, ka sa hannu a kashe wannan mutane. Wa'ancan ma duka a kira su a zo a kashe su a bainar jama'a. Wannan shine zai ba mu zaman lafiya. An yi a Bauchi, an yi a Jigawa, an yi a ina. Wallahi gwamnoni, ku yi ƙoƙarin zartar da abun da Allah ya ɗora muku domin mu samu zaman lafiya a Najeriya. Akwai fuskantar da muke ciki wallahi a ƙasar nan yanzu. Talaka fa, talaka fa a kule yake fa. Ina ta shawaran ku gwamnoni, wallahi talakawan Najeriya a kule suke yanzu. Wallahi dole ne fa ku gyara tafiya, dole ne a bi doka, a bi hukunci, kuma kar a nuna son zuciya.
A yi abun da ya dace. In dai mutum ya tabbata yanzu kamar matan nan da ta kashe mijinta a Abuja, Sarah Sandan nan, me take yi a duniya yanzu? Me ya rage mata? A kira ta gaban mutane a fille kanta kawai, shine abun da ya kamata. Mutane dole kowace mata ba za ta sake yin haka ba. Amma ka ji wai wani ya kashe budurwarsa, ka ji wani ya kashe yarinyarsa, ka ji wani, wannan wani irin dabbanci ne kam. Ai Allahn da ya halitti mutane a Najeriya ko ya halitti mutane a duniya kuma ya zartar da hukunci idan mutum ya kashe wani a kashe shi, ai ya fi mu son mutane, ya fi mu sani dalilin da ya halitta su, kuma ya ce in an kashe a kashe domin me? Shaura su samu zaman lafiya. Amma barin wannan abubuwan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, musamman yanzu muna fuskantar wani zaɓe, zaɓe gagara ba ɗau. Wannan zaɓe da yake fuskantar mu, wallahi gwamnoni in ba ku yi garaje ba, in ba ku yi hattara ba, wannan abubuwan ba mu san yadda zai kasance mana a ƙasar nan ba.
Amma Alhaji Jauro Ahmadu, baka ganin watakila su gwamnonin suna bi a hankali ne saboda yanzu ana mulki ne na demokaradiyya, ita kuma demokaradiyya tana ba mutane dama na da sauransu haka?
Ai demokuraɗiyya kam dama shugaba ne ya zance yana shugabancin mutane, yawan mutane da abun da suke buƙata. To ai duk Najeriya yau ba wanda zai ce maka Sarah Sanda tana raye a Najeriya yake so a kashe ta ake buƙata. Shine yau da za a yi ƙuri'a a Najeriya a ce wanda ta kashe mijinta nan me ya kamata a mata, za a ce a kashe ta. Haka kuma yanzu wannan malamin Hanifan nan, da za a je abin nan, da za a je kotu ashe a tambayi mutane su zo su yi ba abin nan ƙuri'a, ya me ya kamata yau malamin Hanifa, wallahi majority mutane a Najeriya za su yi a kashe shi. Ai abin da mutane suke jira kenan, rashin kashe wannan ba wai mutanen Najeriya ko demokradiyya ke bin nan ba, a'a, wani abu ne ake so a ƙirƙiro wa mutane na cewa wai Turawa ba sa so a yi hukuncin Allah. To mu ina ruwanmu da maganar Turawa? Kuma Turawa ma suna kashewa. Ai wanda ya kashe wani kam a addinin Kirista ma kashe shi za a yi, bere kuma addinin Musulunci. Saboda haka za a samu zaman lafiya ne.
Alhaji Jauro, abin da wasu ke cewa ɗin nan, idan aka yanke hukuncin nan aka kai waɗanda aka yanke ma hukuncin gidajen yari, lokaci kankani sai kaga sun sauya hali, sun dawo mutanen ƙwarai, suna ta ainihin suna yin nadama abubuwan da suka aikata.
Wallahi a Garba ya duka wannan ba magana ba ne. Wanda dai ya yi, Allah ya san abun da ya san mutumin da ya kashe wani, in an samu dama zai abin nan, zai na dama, zai kaza, amma ya ce a kashe shi. Ai Allah ya fi son mutane da ya halitta, mutanensa ne, shi ya halishe su, amma ya kafa wannan hukuncin. Hukuncin kisan nan fa shine zaman lafiya, Garba Jani. Idan ba za a yi shi ba, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Mutane sun dawo kamar dabbobi. Wai yar uwarsa ne ma fa wanda suka je jiyan suka kashe matan nan, an ce yar uwarsa ne fa. Ka duba yaran nan, wallahi da na ga yaran nan aka ce duk an kashe su, kai, ni cin abin shiga gara na yayi. To wani irin imani, wani irin rayuwa ne wannan? Kuma yanzu wannan yaran aje a yanke musu hukunci, gwamna yana kallo kuma ya bar su su rayu a prison suna shin dukiyar mutane. Me dalilin haka? Asara biyu, an yi asarar mutane.
Na ji gwamna jiya ya tura wakilcin shugaban karamar hukuma. Ciyaman na lokacin gaman ya yi kaɗan ya wakilci gwamna a wannan masifar. Ita ce magana ta gaskiya. Ciyaman na karamar hukuma ya yi kaɗan ya wakilci gwamna a wannan gagarumar bala'in a Kano. Ba magana ciyaman bace ba. Duk inda gwamna yake, ko da yake ganawa, ko da Donald Trump yake ganawa, ya kamata ya gaggauta dawowa Kano. Masifa ta faru a garinsa. Ba wai magana aike ba ne ko wakilci, ba magana Allah wadai bace ba. Ita ce magana ta gaskiya. Gwamna ya sani ko da wa yake ganawa a Faransa, ko da wa yake ganawa a America, ko da sarkin Saudiya yake ganawa, wannan abin ya faru. Ba maganar aike bace, magana ce ta gaggauta dawowa, babban bala'i ya faru a garinsa. Ita ce magana ta gaskiya. Ba wai maganar ciyaman ba. Waye ciyaman? Mai ciyaman din?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kan wannan bala'i da masifa da ta faru a jihar Kano, nake so na yi roƙo da kira zuwa ga ɓangare biyu akan kuma wani abu mai muhimmanci wanda ba a lura da shi ba. Wannan bawan Allah, mijin wannan mata da aka kashe, Uban wannan 'ya'ya ƙwaya shida da aka kashe su, aka wulla ɗaya a rijiya. Ina kira zuwa ga mahukunta, kamar musamman gwamnati da sarakuna. Wannan bawan Allah kamar bai dace ba yanzu a ce yana cikin unguwarsu, lungu, cikin 'yan uwana talakawa da masu jajanta mar da masu kaza da masu kaza. Ni ina roƙon a kaiwa mutumin nan ɗauki na gaggawa. Ya kamata yanzu a ce wannan bawan Allah yanzu yana ƙarƙashin kulawan manyan ƙasar nan, aƙalla ka ce manyan jihar nan. Wannan masifa ta tawo mutumin nan ta kai matsayin mutum ya haukace duk imaninsa, in ba Allah bai jarabce da wannan ba. Wannan mutumin zai iya haukacewa, zai iya fita daga hayyacinsa, ba wai depression ba, zai iya rasa wannan mutumin. Na ga an mun fi mai da hankali akan shi wannan wa'anda aka kashe din da matar da 'ya'yan, wanda wallahi wannan mutumin a yanzu ya fi zama abin tausayi. Ko haɗarin mota aka yi, aka ce haɗarin motar matarka bai tashi bai zai ta ɗebi 'ya'yanka duka shidan complete, aka ce sun yi haɗarin mota sun ƙone ƙurmus ba gansu ba, in ba a da gaske ba wannan mutumin shi ma za a rasa shi. Wani lokaci kuma musulunci ya fi mai da hankali akan rayuwar mutum ɗaya da yake raye fiye da 10 da ba su zo duniya ba. Wannan ba sa duniya wanda aka kashe, muna roƙon Allah ya gafarta musu jikansu. Dama muna fatan shashidai ne wanda suka yi shahada in Allah da gafara Allah. Amma wannan bawan Allah ya kamata ko sarakunan ko gwamnatin jihar Kano a ce yanzu baban haƙuri da lallashin gama gari irinsa yake samu ba. Kamata yanzu a ce manyan mutane ne waɗanda yake ganin bai ma isa ganin su ba, su ne suke tare da shi, kusa da shi, suke lallashin da suke ba shi haƙuri, suke ma kuma albihir da wasu abubuwa wanda a rayuwarsa ma bai tunanin zai same su ba, kawai dan a dawo da hankalinsa kai ya haukace. Saboda wannan masifar duk mai imani idan ya kwatanta ta, ko wannan mutumin haukacewa ya ko ya haɗi zuciya ya mutu ko ya rataye kansa, ba za ka ce ba shi da imani ba, sai dai ka roƙan maka gafara, domin girman wannan abun ya kai ka manta da imaninka ka rataye kanka ka mutu. Ita ce gaskiyar magana. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Kai sallama da iyalinka ka tafi kasuwa, ba wai ka bar gari ba, kan ka dawo ka tarar wai matarka ta mutu, ƴaƴanka hida complete duka ba mai rarrafe, kowa ya samu, sun mutu gaba ɗaya, kuma ba haɗarin mota ba, kai yasa aka yi. Akwai bambanci tsakanin haɗarin mota ko wata ƙaddara da a ce kai yasa aka yi. Wannan shine kira zuwa ga ɓangare ɗaya da nake roƙo mahukunta su gaggauta yin wannan akan wannan bawan Allah. Abu na biyu, wayannan mutanen sun zo hannu, an kama su. Ba magana ba ce ta a dinga zuwa kotu, a dinga zuwa kotu har wasu ƙungiyoyi na ƙarya su shigo dan neman musu mafita, a ce am na san babu shakka za a yi musu hukuncin kisa, amma ba za a kashe su ba. Shine abin da muka saba gani. Ko babu lauya, ni na san za a yi musu hukuncin kisa, ba na jin tsoron wannan. Alƙalai za su ce sun musu hukuncin kisa, amma mahukunta ba sa yin kisan. Idan ka je Kurmawa da Goron Dutse, duk irinsu ne. Wannan ya kashe Hanifa, wannan ya kashe Ummita, wannan ya kashe waye, wannan ta kashe Bilyaminu, wannan ta kashe waye, duk gasu nan sunansa an masa hukuncin kisa. Amma kai da aka ɗaure ka za ka shekara 10, ko dan mutum ya yi fyaɗe, ko dan wani abu makamancin haka, ko dan bashi, rayuwa iri ɗaya kuke yi. Wanda bai sani bai sani, da wanda aka yi mai hukuncin kisa da wanda yake zama saboda ya ci bashi, irin rayuwa ɗaya suke a prison. Idan ma ya fi ka gata, ya fi ka jin daɗi. Ba wai a ɗaure ka cikin sarƙa da dabaibayi ba, ana wulla ku cikin rayuwa iri ɗaya kuke. Kuma zai iya ƙara rayuwarsa a haka har jinya ta zo mai ya mutu ba tare da an kashe shi ba, sai dai ajali ya zo mai ya mutu, yanda ni ko kai ma kana gida ajali zai zo ma. Don haka wannan zalunci ne. Da ka'idar kowane addini ta yadda a kashe wanda ya kashe, ba wani wanda zai hana kashe wanda ya kai. Don haka roƙon da ake yi ga mahukunta a nan, nake so in yaba hukumar 'yan sanda. Mutane ba sa mamakin yanda za a zo a kashe mutum a nan gidan da daddare, masu kisan su fita su gudu, ba a san gabas suka yi ko yamma suka yi ko arewa ba, amma cikin awa 10, awa 12 kaza an ce 'yan sanda sun kama su. Wannan abin a yaba ne. Muna da ƙwararrun ma'aikata, ƙwararrun 'yan sanda a ƙasar nan wanda ya kamata a yaba musu. Wannan iya cikin abin burgewa, abin ban sha'awa da 'yan sanda suke aikin su. 'Yan sanda sun gama aikin su, saura mahukunta, kotu da masu zartarwa. Wannan mutanen da suka yi wannan kisan cikakkun azzalumai ne, macuta.
Kuma barin su ma a cikin al'umma yana iya sa Allah ya saukar da bala'i a cikin gari. Muna roƙon Allah ya tsinewa wa'annan mutanen guda uku, Allah ya ɗora musu azaba tun daga duniya, kuma Allah ya hana su hutu har ƙarshen rayuwarsu, ko da ba a kai su ba. Wa'annan mutanen kuma muna roƙon Allah ya sa su girba abin da suka aikata. To amma dai abin da muke cewa, barin su a ban ƙasa yana iya sa bala'i ya abku. Ita ce magana ta gaskiya. Mu hukunta su san wannan. In wani gata ne da mutum, in tsoron ƙungiyoyin America kuke yi da Amnesty, tsoron kaza kuke kar a ce kun yi kaza, to ku ji tsoron Allah wanda ya fi wa'annan ƙungiyoyin zama abin tsoro. Akwai bala'i da masifu da in zaka tashi sauka, har da ku da kuke shugabanci, ku ne na farko da za su shafi wannan masifar idan aka bai irin wannan a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ya musu rahama. Wannan bawan Allah kuma, ina rufe bidiyo da cewa mu hukunta su ji tsoron Allah kan mutumin nan ya haukace. Mu hukunta, gwamna da sarakuna. Na ji gwamna jiya ya tura wakilcin shugaban karamar hukuma. Ciyaman na lokacin gaman ya yi kaɗan ya wakilci gwamna a wannan masifar. Ita ce magana ta gaskiya. Ciyaman na karamar hukuma ya yi kaɗan ya wakilci gwamna a wannan gagarumar bala'in a Kano. Ba magana ciyaman bace ba. Duk inda gwamna yake, ko da yake ganawa, ko da Donald Trump yake ganawa, ya kamata ya gaggauta dawowa Kano. Masifa ta faru a garinsa. Ba wai magana aike ba ne ko wakilci, ba magana Allah wadai bace ba. Ita ce magana ta gaskiya. Gwamna ya sani, ko da wa yake ganawa a Faransa, ko da wa yake ganawa a America, ko da sarkin Saudiya yake ganawa wannan abin ya faru, ba maganar aike bace, magana ce ta gaggauta dawowa, babban bala'i ya faru a garinsa. Ita ce magana ta gaskiya. Ba wai maganar ciyaman ba. Waye ciyaman? Mai ciyaman ɗin lokacin gaman a wannan masifar a Kano? Mai amfanin gwamnan? Wannan muna kira ga gwamna, wannan mutumin a gaggauta ceto rayuwarsa. Ko da an ga ya ce ya haƙura ba komai, ya ko an ga yana dariya, wannan mutumin a gaggauta bai special caring. Idan ba haka ba za a rasa shi ma. Ita ce magana ta gaskiya. Wassalamu alaikum.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.